Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta ba da sanarwar dakatar da kusan dukkan taimakon da take bayarwa a sassan duniya har sai an kammala wani bincike na wata 3. Ana sa ran za a sako wasu sojojin Isra'ila mata huɗu a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a Gaza. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya kuma gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya roƙi waɗanda ke tururuwar ficewa daga jam'iyyar su dakata.
Wannan ɗaukan da ake yi 10,000 shekara ya yi kaɗan, 30,000 ma ya yi kaɗan. Ya kamata aƙalla a ce kowace shekara za a ɗauki 'yan sanda training kamar 50,000 haka. Saboda idan ka duba duka yawan 'yan sanda ko 500,000 ba a kai ba, wanda yake jihohi 37 ne har da Abuja.
To har yau a Najeriya duk da yaye sabbin kuratan 'yan sanda 10,000, masana tsaro na ganin cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh, da fatan kuma za ku yi mana ahuwa saboda ɗan shirin da aka ji na wani lokaci. An tabbatar da wanda Donald Trump ya naɗa a matsayin sakataren tsaro na ƙasar Pete Hegseth a matsayin sakataren tsaron Amurka bayan ƙuri'ar da Majalisar Dattawan ƙasar ta kaɗa a cikin dare. A wani al'amari mai ban mamaki, mataimakin shugaban ƙasar J.D. Vance shi ne wanda ya kaɗa ƙuri'ar raba gardama bayan an yi kankankan tsakaninsu, wato tsakanin masu goyon bayansa da waɗanda suke ganin cewa bai cancanta ba. Sanatocin uku na jam'iyyar Republican, Susan Collins da Mitch McConnell da Lisa Murkowski, sun kaɗa masa ƙuri'a. Tsohon mai gabatar da shirye-shiryen na Fox News kuma tsohon soja na ɗaya daga cikin waɗanda suka sha suka bayan shugaba Donald Trump ya aike da sunayensu, har ma an yi ta kyautar zaton cewa ba zai samu wucewa ba saboda zargin lalata da kuma rashin ƙwarewa. Amurka ta ba da sanarwar dakatar da kusan dukkanin taimakon da take bayarwa a sassan duniya har sai an kammala wani bincike nan da watanni 3. Matakin na kunshe ne cikin wani umarnin sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio. Da alama umarnin ya shafi komi in banda taimakon soji ga Isra'ila da kuma Masar. Hakan na iya yin tasiri ga Ukraine, wacce ta samu biliyoyin daloli na taimakon soja da makamai daga Amurka zamanin gwamnatin baya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana fargabar sake barkewar ƙazamin fada a gabashin Congo yayin da dubban 'yan tawayen M23 ke barazanar mamaye birnin Goma, wato birnin da ke da mutane sama da miliyan 1. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira wani taron gaggawa a daidai lokacin da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ke shiga yaƙin domin taimakawa sojojin ƙasar Congo domin kare birnin. Rahotanni daga garin Goman na cewa sojojin ƙasar ko kuma jama'a na cikin firgici. Dubun dubatar mutane ne ke tserewa domin gujewa faɗan. A ranar Juma'a an tabbatar da kashe gwamnan arewacin Kivu sakamakon raunukan da ya samu a fagen daga. Ruwanda dai yana ci gaba da musanta zargin cewa tana da alaƙa da 'yan tawayen na M23. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran za a sako wasu sojojin Isra'ila mata huɗu a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da aka cimma a Gaza. Suna cikin mutanen da Hamas ta yi awon gaba da su daga wani sansanin soji da ke iyakar Gaza da Isra'ila a lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Ana sa ran ɗimbin 'yan ƙasar za su hallara a Tel Aviv domin kallon yadda za a sako mutanen kai tsaye ta talabijin. A gefe guda kuma za a sako fursunonin Falasɗinawa kusan 180 da Isra'ila ke tsare da su. Rundunar sojin Sudan ta ce dakarunta sun karya lagon tsaron da RSF ta jibge a shalkwatatta da ke Khartoum, babban birnin ƙasar. Idan har hakan ta tabbata, zai zama babban nasara ga gwamnatin da ta samu bayan kusan shekaru 2 na yaƙi.
Sanarwar ta ce sojoji a Bahri da Omdurman da ke gabar kogin Nilu sun yi artabu da dakarun da ke cikin shalkwatar. Ƙungiyar ta RSF ta bayyana ikirarin sojin a matsayin farfaganda, kuma ta ce bidiyon da ake ta yadawa a intanet na jama'a na murna ba na gaske ba ne. Sojojin sun kuma yi ikirarin fitattakar RSF ɗin daga matatar mai ta Jaili da ke arewacin babban birnin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da mutumin da Donald Trump ya zaɓa a matsayin sakataren harkokin tsaron ƙasar. A yayin kaɗa ƙuri'a an yi kankan har sai da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance ya kaɗa ƙuri'ar raba gardama. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A yayin tabbatar da sabon sakataren harkokin tsaron na Amurka, Pete Hegseth, ya dai fuskanci tambayoyi da suka shafi zargin cin zarafi da kuma yunkurin lalata, wani zargi da ya musanta. Mr. Pete, tsohon ma'aikacin yaɗa labarai ne ta Fox News, zai jagoranci ofishin harkokin tsaron Amurka da ke da ma'aikata sama da miliyan 3. 'Yan jam'iyyar Republican uku ne dai suka goyi bayan 'yan Democrat 47 tare da sanatan Independent guda ɗaya. Ƙuri'ar da mataimakin shugaban ƙasar na Amurka ya jefa ta raba gaddama a lokacin da ya shigo ita ce ta tabbatar da naɗin sabon sakataren harkokin tsaron na Amurka. Hakan dai ya sa mataimakin shugaban ƙasar na Amurka zama mutum na biyu da ƙuri'arsa ta zama raba gaddama a zaɓen ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwa na ƙasar. Tsohon mataimakin shugaba Trump Mike Pence ne dai ya zama mutum na farko da ya kaɗa irin wannan ƙuri'a ta raba gardama.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan kuwa muka je Najeriya, duk da yayi sabbin ɗalibai ko kuma sabbin kuratan 'yan sanda 10,000 da rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta yi da kuma aniyarta ta ɗaukar 30,000 a duk shekara. Masana a ɓangaren tsaro na cewa da saurar na akaba. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar ya ce ɗaukar ƙarin jami'an ya zo daidai da aniyar gwamnatin shugaba Bola Tinubu. To sai dai SP Habibu Shehu mai ritaya na ganin cewa ɗaukar jami'an 'yan sanda 30,000 kowace shekara ba zai isa ba. Ga abin da ya shaidawa Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
A gaskiya idan muka duba muka waiwaya baya, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ci gaba ta ɓangaren training horar da 'yan sanda da aka samu a Najeriya da kuma kayayyakin aiki irin su bindigogi, irin su motocin aiki, irin su kayayyakin sawa, ɗamara da sauransu. To an samu ci gaba fiye da shekarun baya da suka wuce.
To maganar su kansu yawan 'yan sandan fa?
Eh to idan ma ka duba kan maganan yawan 'yan sanda, wannan ɗaukan da ake yi 10,000 a shekara ya yi kaɗan, 30,000 ma ya yi kaɗan. Ya kamata aƙalla a ce kowace shekara za a ɗauki 'yan sanda training kamar 50,000 haka. Saboda idan ka duba duka yawan 'yan sanda ga baki ɗaya Najeriya yanzu ko 500,000 ba a kai ba, wanda yake jihohi 37 ne har da Abuja. To ta ina 'yan sanda 300,000 da wani abu za su iya karwace cikin Najeriya birni da ƙauye? Ba zai yi ba. To dole sai gwamnati ta ƙara yawan 'yan sanda na ƙasar nan yadda yake za su shiga ko'ina lungu-lungu, musamman yanzu halin da ƙasar nan take ciki Najeriya na rashin tsaro.
Mun ga yadda waɗanda aka yaye aka tura su jihohinsu domin su aiki. Kamar menene hikimar a yaye ɗan sanda sai kuma a tura shi jihar shi domin ya aiki?
To gaskiya an ka duba mu a lokacin da muka yi namu aikin shekarun baya ba haka ba ne. Idan ka gama training a police college ba za a tura ka garinka ba, za a tura ku ko ina ne a cikin Najeriya. Maganan cewa a mai dan sanda ya koma inda yau aiki, wannan abu bai kamata ba. Tunda yake aiki ne na ƙasa kake yi, ba aiki ne na jiha ba. Inda aikin jiha ne a ce state police, to shine za a baka a jihar ka. Amma aiki ne na Najeriya ga baki ɗaya na federal, to ya kamata a ce an kai ka wani garin da baka sani ba naka ba, dan ka je ka san irin al'adun waɗancan mutanen, ka san ya suke, su ma san ka. To ita gwamnati na ganin dan ta yi haka ne waɗanda ke ajiye ku a garin ku, ku ka san barayi, ku ka san inda masu laifi suke, ku ka san lungu lungu inda ake aikata ta'addanci. Ina ganin kamar dabaran gwamnatin tarayya kenan cewa duk 'yan sanda idan sun yi training ko a ajiye shi a garin sa.
Ka yi maganan ingancin da aka samu a ɓangarori da dama, ka lissafa kayan aiki da sauransu. Kamar Ya ɓangaren albashi yake?
Ba kamar lokacinmu ba, muka haɗa lokacinmu da nawa ne albashin ya fara, mun fara daga 7,000 ne zuwa 8,000. Amma yanzu ka duba an samu ci gaba gaskiya wajen ƙarin albashi, amma har yanzu bai kai yadda ya kamata ba. An ka duba zamanin gwamnatin marigayi Umar Musa Yar'adua ya yi ma 'yan sanda ƙarin albashi wanda yake an ji daɗi ƙwarai da gaske. A wannan lokacin ma ni yana cikin aiki. Tun daga wannan lokacin ba sake yi ma 'yan sanda ƙarin albashi ba. To in ka duba alhamdulillah kam za a ce an samu ci gaba ta ɓangaren albashi. Albashi ya ɗan yi kyau amma ba sosai ba. Bai kai yanda ake son a kowane ɗan sanda ya kasance ya samu abin da yake so ba. Dama ai mutum tara yake bai cika goma ba.
SP Habibu Shehu kenan mai ritaya tsohon ɗan sandan Najeriya. To sai kuma batun yanayi, inda masana sauyin yanayin suka fara tsokaci kan sanarwar ficewar da Amurka ta bayar daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris da shugaba Donald Trump ya sanar a ranar da ya sha rantsuwar kama aiki. Dr. Suleiman Iguda Ladan malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina, wanda ke ganin cewa matuƙar Amurka ta fice daga yarjejeniyar hakan babbar illa ce ga yaƙin da duniya ke yi da matsalar ta sauyin yanayi. Ga ƙarin bayanin da yawa Badriya Tijjani Kalarawi.
Wannan yana nihin cewa wannan yarjejeniya da aka yi ta birnin Paris za ta samu babban matsala wurin cimma muradin da take so ta cimmawa na rage waɗannan iska da ke ta suna gurɓata yanayi. Kada mu manta shi wannan sabon shugaban ƙasa Amurka yana ba da fifiko ne ga kan tattalin arziki na ita Amurka, kuma shi yana ganin cewa idan ya ce zai fita yadda ake so kan wannan yarjejeniya, wannan abin zai jawo rage aikin yi, tunda wasu masana'antun za su rage yadda suke yin ayyuka nasu. Kada mu manta cewa kusan manyan ƙasashe biyar ne waɗanda ke hidda waɗannan iska wanda ke gurɓata yanayi, banda ita Amurka akwai China, akwai India, akwai ƙasashen Turawa da kuma ƙasar Rasha.
Shin ficewar Amurka daga cikin wannan yarjejeniya ta sauyin yanayi za ta iya janyo tarnaƙi ko kuma naƙasu ga sauran ƙasashe?
A gaskiya za ta kawo babban matsala, saboda cikin waɗannan ƙasashe biyar idan aka ce guda ɗaya ta hita, balle ma ɗayan nan ba wai ɗaya ba ce haka nan, babbar ɗaya ce. Kuma banda ma wannan matsalai, kada kuma wannan ya jawo cewa wasu ƙasashe su ma su ce to tunda dai ita ma wannan ƙasa wadda babba ce ita ta Amurka ta hita, to mu ma za mu hita. Ko she abu idan an taru za a yi shi gaba ɗaya, aka samu wani ya banɗare ya ce shi zai hita, akwai yiwuwar cewa wasu ma suna iya cewa mu ma bari mu bi shi tun da ya hita kuma ƙila ba wani abun da ya faru gare shi.
Tunda yanzu Amurka ta sanar da ficewa daga cikin wannan yarjejeniyar, hakan yana nufin, Dakta, ba za ta ci gaba da takaita watakil wato hayaki mai gurɓata muhalli da masana'antun ta ke fitarwa ba?
Wannan ya nuna cewa ita ƙasar Amurka ba za ta taƙaita waɗannan hayaƙi wanda ke gurɓata yanayi wanda masana'antunta ke fitarwa ba. Mu tuna cewa shi sabon shugaba Trump yana diba tattalin arzikin ƙasar Amurka ne. Da wani abu da zai yi wanda zai jawo ƙila a rasa aikin yi ko kuma masana'antu su taƙaita aikinsu. Da inda masana'antu suka taƙaita aikinsu, wannan ya nuna cewa kuma za a taƙaita aiki. To shi koyaushe yana guje ma irin waɗannan abubuwan.
Wasu na ganin cewa watakil nan gaba idan har aka samu aka zauna, watakil za a iya sasantawa, shi shugaba Donald Trump ɗin ya sauya ra'ayi ya sake koma cikin yarjejeniyar. Shin kana ganin hakan mai yiwuwa ne?
Gaskiya ina ganin haka mai yiwuwa ne, cewa in aka sasanta aka tsaya aka nuna mai cewa ga matsalai, yana iya dawowa ya sake tunani. Wannan kuma ya danganta ne ga abubuwan da ya gani, kamar kwanan nan akwai wasu ibtila'ai da suka faru a ƙasar Amurka waɗanda muna iya alaƙanta su ga sauyin yanayi. Akwai wannan wildfire, wata guguwar gobara da ta taho, mun ga ta zo ɗaiɗaita wannan babban birni na Los Angeles. Banda shi kuma mun san kowace shekara, kusan kowace shekara akwai babbar iska da ke tahowa na hurricane daga cikin teku na Atlantic, kuma sannan akwai wata guguwa wadda ake ce ma tornado wadda ke zuwa ita Amurka. Banda kamar yawan ruwa da ke faruwa a wasu wurare, kuma ka ga an samu ƙamfar ruwa, wasu wurare kuma ka ga zahi yayi yawa. To duk idan aka nuna mai cewa duk waɗannan fa sun alaƙaita ga waɗannan abubuwa ne da ake hiddawa, ina ganin zai sauya ra'ayin shi.
Dr. Suleiman Iguda Ladan kenan, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina a Najeriya. To za ka ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ba da sanarwar dakatar da kusan dukkanin taimakon da take bayarwa a sassan duniya. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. A Najeriya, jigo a jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi ya roƙi wasu jigajigan jam'iyyar da su ƙara haƙuri kar su fita daga jam'iyyar, saboda a cewarsa suna ƙoƙarin gyatta matsalolin da suka yi mata da baibayi. Bala Muhammad ya ce kafa wata jam'iyya ko shiga wata ba shine wato mafita ba. A tsaya a haɗa kai a gyara matsalar shine abin da zai kai ga gaci. A tattaunawarsu da Zaharaddin Lawan, gwamnan ya zargi wasu 'yan jam'iyyar da kunna wutar rikici a wato a PDP, to amma ya fara ne da yin ƙarin bayani game da sabbin dokokin haraji da gwamnoni suka amince da su a baya-bayan nan.
A matsayinmu na shugabannin jihohi da kuma wanda Allah ya ɗora mana jagorancin subnational, ba daidai ba ne a fito da ƙudurin da zai ƙara wahala, wahalan da muke ciki ya ƙara mana wahala, inda zai kasance kuɗin da muke samu na shiga ba zai isa biyan albashi ba. To alhamdulillahi, a yanzu matsayin da aka ɗauka tamkar ni ne na ɗauki wannan matsayin. Ina kiran 'yan uwanmu 'yan Najeriya a yi uzuri a ba da dama mu gani, tunda yanzu wannan yarjejeniya aka yi da gwamnatin tarayya. Har yanzu haƙanmu bai kai ga ruwa ba sai an kai ta majalisa ta fito daidai yadda muka nema. In ba haka ba dole za a sake komawa ruwa. Kuma mun ji daɗi da suka rusuna suka duba cewa wannan ya cancanta. To shi ne gwamnati dama a saurare mu muka ce. Kuma da aka saurare mu abu ne na hikima da ilimi da kuma bayani. Kuma an ga bayanan mu ya kyau, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasu gwamnoni da kansu suna fitowa suna cewa kuɗaɗen jihohi da suke samu ya ƙaru, kamar za a iya cewa gwamnoni ba su da hujjar da za su ce ba za su iya aiwatar da ayyuka ba. Har ma ministan ka daga jihar Bauchi, Yusuf Tuggar, yana sukan yadda kake tafiyar da wasu abubuwa, yana cewa babu wani abu a ƙasa.
To wannan ka san wanda duk ya bar gida gida ya bar shi. Wataƙila a matsayin da aka biya shi ne yake ƙoƙari ya kare. Saboda mu a matsayinmu na shugabanni, ai kuɗin da ake ba mu ya fi biliyan 9 ma. Amma an ka duba yau dala nawa yake? 1,700. A da da ake ba mu biliyan 4 5, ai dalan 450 ne. Saboda haka darajar kuɗin ya faɗi. Kuma in yana so mu muna sa komai abin da muke a gwamnatin jihar Bauchi a cikin ƙasida da muke da shi ta yanar gizo, da abin da muke kasafin kuɗi da abin da muke kashewa. Yau har garin su ma da ruwa ya ci, na kai tsokaci kuma na kai gudumawa wanda za mu gyara hanya. Kuma hanyoyi da asibitoci da makarantu da muke yi yana iya zuwa ya gane wa kansa. Amma gara ya gyara nasa aikin kafin ya fara ganin na wani. Wataƙila yana yi ne ya kare shugaban ƙasa saboda mun faɗi abubuwan da ya kamata ya gyara, to shi kuma sai yake suka. Yanzu in ka duba a sha'anin jakadanci a Najeriya me yake ne? Saboda a zamaninsa ne fa wannan ƙungiyan arewa maso yamma ta lalace, har maƙwabtanmu su Nijar, su Burkina Faso, su Mali suka fita. Wannan ya zama abin kunya a gare mu. Haka kuma yau shekara kusan 2 ba jakada ko ɗaya a ƙasashen duniya, har ana mana dariya. Duk in ka je wato embassies ɗinmu a waje ba su da komai, ba a yi da su, ana zaune sakaka.
Amma wani zai ce kamar, amma wani zai ce kamar ko abu ne na shugaban ƙasa shi zai ba da umarni a yi abubuwa.
To ai shi ne shugaba a wurin. Ai ba shugaban ƙasa ne da laifi ba. Shugaban ƙasa ai shi Najeriya ne a gabansa. In ya ɗauki kamar lokacin da aka bani FCT, ai duk abin da ya ɓaci a FCT ni ne. Shi ya kamata ya yi kira ya ga cewa an yi abu daidai. Kuma ma ba haka ba. Abin da muka sa gaba a Najeriya shine lahiyar Afirka. Yanzu an zo wani ƙarni a zamaninsu a ƙarƙashinsa gaba ɗaya turawan mulkin mallaka na Faransa su suke iyawa da mu. Mun san cewa To ina zargi?
wannan kamar zargi ne.
Ba sun je Faransa sun yi abubuwa da yawa ba.
Amma wannan tattaunawa ce wataƙila ta kyautata alaƙa.
To ta alaƙa wanda suke cin mutuncin maƙwabtanmu, kai baka san abin da ake na diflomasiya ba ne. Abin da ya taɓa Nijar shi ya taɓa Najeriya. A da In ka ce kule wa Nijar, za mu ce maka cas.
Amma me ya haɗa batun wancan rikici da shi ministan ka Tugga?
Shi ne shugaban foreign affairs, shi ne aikinsa ya ga cewa sadarwa ya yi kyau. Shin kan ba abin da muka dinga yi a Najeriya shi ya kawo ma 'yanci wa South Africa, kudancin Afirka ba ne?
Ba ka ga za a ce watakila kamar in wannan kana kunce masu zani ne a kasuwa, ɗan jihar ka ne, ministan ka ne.
To shi yake kunce mun ya je, na ce je ya gyara nasa. Ai yanzu kaga ba abin da zan ce a ministan lafiya ya kawo ƙudurori masu kyau, ya ba da shawara wa shugaban ƙasa. Kwanakin baya na yi magana a ƙunshe, na ce akwai wato ma'aikata a ƙarƙashinsa wanda nake kira su excess baggage, wato wanda kawai shirme ne. Kuma ni dama ban so in yi magana ba sanda ya cakuɗe ni, ya cakuɗe ni, ina kallon sa.
Amma
In siyasa ne ga siyasan, ai da ya yi ƙoƙari ya yi siyasa ya zama gwamna.
Yana batun cewa gonaki ma ka karkatar da su da sauransu.
To gonaki wannan ya kamata dama ne in bayani. Mun ba da manyan-manyan gonaki wa mutane. Ni ma kaina manomi ne. Da farkon shekarar nan da damina ta faɗi mun ce duk ma'aikatanmu wanda suke aiki daga level 1 zuwa 12 kowa ya tafi gona. Kuma mun ba su taki, mun ba su kayan gona wanda da ba a yi. Su noma abin da za su ci. Manyan ma'aikata muna ba su hekta zuwa 50 zuwa 100. Manya-manyan masu hannu da shuni, kai ba ma 'yan Bauchi State ba, muna ba su gonaki sauranmu wanda ya kasance wajen ne 'yan ta'adda suke zaunawa. Shi yasa Bauchi yanzu muke da zaman lafiya daga nan har ƙauyen su gamawa. Ƙauyen su kawai mun ba da wani babban manomi ana kiransu Tamen Rice hekta 10,000, wanda yanzu shi yasa gwamnatin tarayya ma ta zo wajensa tana so a ba ta hekta 50,000 an dana sani a yi noman shinkafa. Mu abin da muke yi yana kawo mana food security, kuma ya sa har gwamnatin tarayya tana na'am da mu. Yau da aka tashi ƙudurin noman dabbobi, ai mu aka fara zuwa, har mu yi ma'aikatan dabbobi ma. Kuma mun sa a bajet, kuma za mu ƙawata ta ko da gwamnatin tarayya ne ta fara yi. To noman shinkafa wanda shugaban ƙasa yake so ya kawo noma mai kyau wanda za a ba da manya-manyan kamfanoni su yi, mu ne za mu fara yi su na sani. Muna da arable land ya kai 2 million hectares. Kuma wayannan dajuna suna nan ba su da matsala saboda mun yi ƙoƙari mun tantance burtali, mun tantance makiyayan Fulani da kuma gonaki. Shi yasa muke ƙoƙari mu ga cewa mun ba da dajunan nan wa 'yan ƙasa da wanda suke za su zo su yi noma, in dai 'yan Najeriya ne, kai har 'yan ƙasan waje. An muna kiran su zo su yi noma saboda mu amfana, mu ga cewa an kori yunwa.
Mu kalli batun jam'iyyar ku ta PDP, rikicin ta yaƙi ci yaƙi cinyewa. A baya bayan nan ma babba a cikin ku jigo Bafarawa ya fita daga jam'iyyar.
Wato ina jin abu ne na siyasa wanda watakila gwamnatin tarayya ne take assasawa ta ga cewa ba mu da ƙarfi, ba mu zauna lafiya ba. Hakkinsu ne su ga cewa sun yi siyasan da zai kawo musu ɗorewa.
Mutum ya fice ba jam'iyyar taku misali?
A'a. Abin da gwamnatin tarayya take misali na ganin cewa ba mu zauna lafiya ba, dama siyasa haka ya gada. Amma waɗansu abubuwan da suke faruwa wanda har manyan-manyan mu irin su ana faɗan manyan sunaye ma ba daman faɗi sunansu, dai ka kawo sunan Bafarawa, to wanda suka wuce Bafarawa ma ana magana ana raɗe-raɗen za su tafi. To gaskiya kwanakin baya da su wato shugaban matasu na jihohi suka zo min, na kira na ce don Allah shugabanni wanda da su aka kafa wannan jam'iyya su ƙara haƙuri. In ba an yi haƙuri ba za mu yi abu ne da Bature yake cewa mu yi playing to the gallery, wato mu yi yanda gwamnatin tarayya take so. Mu kashe kanmu, ita jam'iyyar PDP wata ita ce kaɗai barazana wa jam'iyyar APC. In ta mutu aka je aka kafa wani, ita ba a yaye ta ba, an zo zaɓe kaga sai su wuce.
Kana cewa wasu ma za su fita Kamar suwa kenan?
Da yawa. A'a, ba zan faɗi sunansu ba saboda ba na so su tafi.
Kamar zuwa yaushe?
Ni abin da nake kira, akwai haɗaka da ake yi wanda kowa ya sani, akwai wanda suke haɗaka wanda suke so su je su shiga wata ƙaramar jam'iyya. Ina kiransu mu a PDP da gwamnonin PDP muna ƙoƙari mu gyara jam'iyyar mu, ba jam'iyyar da ba ta da matsala har ita APC. Su yi haƙuri su zo su shige mu daga wani wuri, adawan ta yi ƙarfi. Idan muka samu rinjaye mu kada gwamnatin tarayya. In ba haka ba, in muka rarraba kayukanmu ba za mu samu lokacin da har za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tanka wa gwamnatin tarayya wanda take kan gado ba.
Kai takamaimai a ganin ka mecece ne matsalar PDP ɗin nan ne? Suna ta matsala.
Matsalan na shugabanci ne da kuma 'yan ɓata gari da suke cikinmu kuma suke shugabanni.
Kamar su waye ɓata garin nan?
A'a, ba zan faɗi sunansu ba. Ai ka san shi wani abu na shugabanci da Allah ba ne, ya kamata a daɗa haƙuri, kuma wani abun maganan ba zai kawo maslaha ba. Muna ƙoƙari mu ga mun samu jituwa. Su wanda suke waje suke amfani da waɗansu shugabanni a jam'iyyar mu, su suke kawo mana matsala. Kuma ba za ka ɗauki, in ji Bature, ka wanke yaro a ƙwarya kuma ka zubar da ruwan da ka wanke shi da yaron ba. Dole ne a yi ƙoƙari a ga yadda za a samu maslaha. Shi yasa muke ƙoƙari a ba mu lokaci. Ko kansu shari'an da ake a Najeriya ma ya zama mana matsala. Inda ake ba da judgment ta ko'ina, wato a ba da kawo hukunce-hukunce wanda ba su kan ƙa'ida. Kuma mu ba yanda muka iya saboda muna wato ɗa'a wa shari'a. Amma abubuwan ba su da daɗi kamar na sakataren jam'iyyarmu. Kotun ƙoli na Ɗaukaka ƙara ta ba da hukunci, kuma an zo an ce wani kotu na baya ta ba da hukunci, kuma wannan za a bi da sauransu.
Kotun ɗaukaka ƙara.
Kawai abin da za mu sai mu ce za mu yi ɗa'a ma hukumar shari'a na Najeriya, amma ba don muna jin daɗin su ba, amma su yi hattara, saboda kuwa mutane yanzu kada su zama alƙalan kansu. Abubuwa suna taɓarɓarewa, inda kawai muke samun sanyi da sauƙi kenan a matsayinmu na shugabanni da kuma mabiya daga wajen hukumar shari'a. Amma in ya kasance sun yi wani gefe ƙarara, to dole ne mu ɗauki mataki na siyasa.
Kamar menene mataki na siyasa?
Mataki na siyasa, mu gyara jam'iyyarmu ta hanyar siyasa da ƙarfi da dole. Kuma wannan ba abu ne da yake a rubuce a kundin mulki ko a wani wuri ba, abu ne da za mu yi na 'yan siyasa. Idan dai tura ta kasa ci ta hanyar da muke so, to dole mu ɗauki mataki, don ba za mu yarda a tattaka mu a kashe mu a banza a siɗiɗi da saɗaɗa ba. Ba za mu yarda a dinga amfani da waɗansu shugabanninmu ana kashe mu ba har mu zo zaɓe ba mu da baya ba mu da gaba. Ba za mu yarda a farraƙa mutanenmu har su harzuƙa su bar jam'iyya su ya kasance su nuna mu ba mu da amfani ba don muna ɗa'a. Ba za mu yarda mu hana 'yan Najeriya dama inda za su samu sanyi ko kuma sauƙi ko wani alternative in an zo kafa gwamnati ba. Don ita adawa ita ce demokradiyya. Ita ne za ka ji wani murya daban banda na gwamnati. Yanzu ga shi mun yi kucece-kuce, ba girman kai ba, ba ji da kai ba, amma ka ga shugaban ƙasa ya gyara. Kuma a gaskiya mun ji daɗin canje-canje da aka samu da ake sauraron mu. Dama sauraro muke so. To a jam'iyyarmu muna kiran 'yan uwanmu, musamman ma wato wanda muke kiransu wato founding fathers, wanda suka kafa jam'iyyar nan, irin su Bafarawa, da Allah su daɗa haƙuri, kada su tafi, su ba mu dama mu haɗa kai da su, mu samo waɗanda suke kafa wata tunga daban na siyasa, suke so su shiga wata ƙaramar siyasa, su zo su shige ta.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To sai ku leƙa shafin namu na intanet bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa. Akwai wani labari da ke cewa gara na zama manomi da na koma makaranta. Akwai kuma yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, inda wato bayanai ke cewa an ɓatawa kocin Manchester United rai a ƙungiyar. Sannan kuma yunkurin Barcelona na ɗaukar Rashford ya gamu da cikas. Akwai kuma alamomi 10 da za ku gane idan 'ya'yanku sun fara shaye-shaye, har ma da ƙarin bayani kan wasu mata sojoji huɗu 'yan Isra'ila da Hamas za ta saki. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.